Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Kira ga hukuma tamu ta Nijar, kira ga General Tumba, ministan tsaron cikin gida, kira ga General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, kira ga kuma Baba Tchiani da kanshi, shugaban ƙasa, dan akwai babban matsala da take faruwa ga mutanenmu 'yan Nijar a Libya. Mu diba wannan abin da yake faruwa. Mu diba da farko, mu kalla tare wannan bidiyoyukan. Kuna gani layin motoci, ɗaruruwan motoci, duka direction kin Niger ne, mutane ne sun ɗauki hanya za su ta yi Niger. Sannan kuma ga shi nan ɗaruruwan mutanenmu 'yan Niger wanda suna so su shiga Niger daga Libya. Laifinsu ɗaya shine na cewa yanzu sun ga zaman su a Libya ya ƙare, suna so su koma gida cikin famus, cikin iyalansu, amma an hana su hita daga Libya. Hukumar Libya ta tsaida duka motocin nan, ta tsaida duka mutanen nan. A cikinsu akwai wanda sun yi satuttuka ba a bar su su ta yi gida ba, an hana su hita. Sababin da yasa aka hana su su hitan nan shine na cewa wai motocin nan akwai takarda da suke yi don su hita, sannan su kuma 'yan Nijar masu bi ta ƙasa sai an musu laissez-passer ga wanda ba su da fasfo. To labari da ya hito wanda yana da kyau yanzu ministan Affaires étrangères kinmu su tabbatar da wannan magana shine na cewa a ambassade kin Niger da take Libya ba a hidda laissez-passer yanzu fiye da shekara guda. A nan ne wannan sababin? Akwai koke-koke na 'yan Nijar da yawa a cikin Libya na cewa cuwa-cuwa ta yi yawa a cikin ambassade kin Nijar a Libya, na cewa gashi nan bisa hanya an tsaida mutane su hita kuma amma rasa ya ne za a yi a musu takardun, ko kuɗi suka biya ba su samun takardun. Kira ne nan ga General Tumba. Abin da ya sa muke kiran General Tumba shine ministan tsaron cikin gida, kuma shine muka gani ya yi zarganiya shiga da hita cikin Libya. Mun gani a wata 2 nan da suka wuce ya yi ziyara kusan biyu ko uku ga Libya na ƙarfafa alaƙa. Mun gani haɗɗan shi wannan Marshal Haftar ya zo Niger ya zamna da General Tumba, kuma har akwai ziyarar da sai da ya zamna da Ali Lamine Zeine, Prime Minister namu, kuma sai da ya kai ma General Tchiani ziyara aka tantamna bisa gyara alaƙa. To wata alaƙa ce ake gyarawa wanda batta kula da mutanen ƙasa? A Niger aka ce muna da kusan ko fiye da mutum miliyan 1 Nigerian a Libya. Mutanen nan ba su ce Niger ta kama musu su koma gida ba. Mutane ne wanda sun tattaro guzurinsu na aikin da suka yi, sun ɗauki motoci suna so su koma gida, amma Libi ta hana su hita. Yana da kyau General Tumba ya diba. Muka ce General Tumba tun da fi sabilillahi, cikin duka respect, Bakary Yaou Sangaré ba shi da lokacin 'yan Niger da suke ƙasashen waje. Duk da cewa aikin shi ne, duk da cewa responsibility shi ne, duk da cewa amana ce da ya ɗauka. Amma Bakary Yaou Sangaré yau dukanmu mu duka mun gani kawai ya kula da harkoki da suke tafiya na AES. Babu ruwan shi da harkokin Nigerian, babu ruwan shi ma da diplomasi tamu ta Niger. Duk inda ya fito magana AES yake, magana AES yake, magana AES yake. Kenan ya zamanto minister ne na Niger ga AES, ya manta da cewa shi minister ne na Niger na harkokin wajenmu kuma na kula da Nigerian da suke waje. Wannan shine titirkin aikin shi. Amma Bakary Yaou Sangaré, dukkan mu 'yan Niger da muke waje mun san da cewa babu ruwan shi da harkokin mu 'yan Niger da muke waje. Shi yasa muke kiran General Tumba na cewa shine ministan tsaron ƙasa, kuma wannan haraka ce tsakanin Libya da Niger, frontière da frontière. Kenan General Tumba, in akwai dama, ku gani ya ne za ku yi, ku yi ma shugabannin Libya magana. Abu ne a hannun ministan su na intérieur, shi zai ce a bar wa'annan mutanen su hita, in takardu ne suke so a kawo. Kenan a san yadda aka yi tare daga ambassade yadda za a hido ma wa'annan mutanen takardunsu dan dai a ba su su koma cikin ɗiyansu. Wa'annan ba wasu 'yan ta'adda ba ne da aka yi bloqué, wa'annan ba wasu mujirmai ba ne, wa'annan ba wasu délinquants ba ne. Mutane ne 'yan uwanmu, abokanninmu, ƙannunmu, yayanmu, wasu uwayenmu. Sun yi lokacinsu a Libi, sun gama, sun tattaro guzurin da za su yi, sun kama za su koma Niger. Ba su da wata activity ta barace-barace ko ta bala ko kuma ta dere kansu ko kuma ta wani abu. Mutane ne ga sunan suna so su koma gidansu cikin uwayensu, amma an yi bloquer su. Muke kiran General Tumba, muke kiran General Salifou Mody, muke kiran Prime Minister Ali Lamine Zeine, muke kiran General Baba Tchiani, tun da gaskiya dai kam minista namu mai kula da mu baya kula da mu. Da fatan hukumar mu zata ji wannan kukan, ta diba halin 'yan Nijar masu so su koma gidan nan, ba neman taimako suke nema da hukuma ba. Muna ƙara maimaitawa.
Sun hito ne da guzurinsu, amma ƙasar Libi ta hana su fita. Muna fatan Nijar za ta yi magana a bisa wannan abun don a san yadda za a yi a basu su ɗauki hanyar su su tafi. Sannan kuma ya kamata Nijar a diba sosai, a sa ido bisa cuwa-cuwa da cin zarafin 'yan Nijar da yake faruwa a cikin ambassade kinmu da take Libi. Allah ya sa a samu solution ga 'yan uwanmu na Nijar, ga 'yan uwanmu duka na ƙasashen waje, Libi, Sudan, da 'yan uwanmu duka da suke ƙasashen waje. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.